Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka haɗa poster kamar yadda muka fidda samfuri. So kafin zuwa kai tsaye ga gabatar da yadda ake haɗa poster, muna fatan wanda ba su subscribe na channel ɗin Arewa Teach ba za su taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko za mu buɗe Pixel Lab. Kafin buɗe Pixel Lab, akwai buƙatan ya kasance hoton da za mu yi aiki da shi mun yi cropping ɗin shi kamar yadda muka saba, wato amfani da background eraser wajen cropping ko kuma cire background na hoto. So kasancewa na ce zan cire hoton, za mu ja lokaci. So yanzu dai za mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial. Ya kasance kana da hoton da ka cire mishi background. In baka da shi kuma, sai ka yi amfani da background eraser kamar yadda take a nan ka cire background. Mun yi bidiyoyi na yadda ake aiki da background eraser, saboda haka bana ga nin cewa akwai buƙatan da zai samu ƙara buɗe background eraser. Kawai dai za mu gabatar da ita ne. Wannan ita ce ta cire background. Sannan in baka da ita, zaka je Play Store na wayanka, zaka yi searching background eraser, zaka ganta da alama kamar yadda yake a nan wajen. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Za mu yi selecting na Pixel Lab app kamar yadda yake a nan wajen. So za mu buɗe kamar yadda yake haka. So daga nan saman nan za mu yi selecting nan, za mu yi selecting na size da za mu yi aiki. Bari in selecting na shi a mazaunin banner. So na yi selecting banner. Wannan zan goge wannan abun ta hanyar taɓa A da kuma taɓa delete. So yanzu za mu je mu kai tsaye ga taɓa wannan abun, wannan wanda zai ba mu dama ya kawo mu nan wajen. So daga nan zan taɓa draw, wanda zai bani dama na selecting haka. Idan ya kawo nan, zan duba da ƙasa ƙasa akwai full inside, zan taɓa full inside. So daga nan zan zo zan yi amfani da ɗan yatsa na, zan yi kamar yadda nake yi haka. So bayan na gama, zan taɓa alaman good kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi amfani da ɗan yatsa na na rage size ɗin shi ko wani abu makamancin wannan, dukkan yadda na ga dama. So bari in yi expanding ɗin shi. So zan zo daga nan zan duba a nan wajen ƙasan nan akwai colour. Wannan kenan, zan yi selecting ɗin shi, zan yi enable ɗin shi. So daga nan zan yi selecting na kalar da nake so. A nan akwai kaloli, zan yi selecting wacce na ga tamun kamar yadda yake a nan. Na yi selecting wannan. So zan taɓa OK. Zan yi copy nasa kamar yadda na yi. So zan daidaita shi da wannan kamar haka. Zan tura send to back kamar yadda yake a nan. So zan yi selecting na color again. Zan samu shi white. So zan yi amfani da ɗan yatsa na na daidaita shi kamar haka. So daga nan zan zo in taɓa wannan abun. Zan taɓa alamar kwaɗo kamar yadda yake a nan wajen. So zan zo daga nan zan yi selecting na background. Zan sa background ɗin da nake so. Ya danganta, zan bar wannan. So daga nan zan zo zan yi importing na hoton. So zan yi selecting na wannan hoton da na cire wa background, sai in kawo shi domin selecting wannan. Bayan na yi selecting na hoto kamar yadda yake a nan, bari na rage girman shi haka. So sorry, bari zan juya shi ya dawo yana kallon nan. Zan rage size ɗin shi zuwa 50. So bayan na kammala wannan, zan zo daga nan zan taɓa text domin ya bani dama na rubuta suna. Misali kamar haka.
So daga nan zan zo zan duba AB, wato font. Zan yi selecting na font ɗin da nake so na sawa wannan rubutun. Ya danganta, zan iya selecting dukan wanda na ga dama. So na yi selecting wannan. So daga nan zan zo ni zan duba akwai stroke, zan kunna stroke, zan sa stroke ya je 15 ko 20, ya danganta. So wannan rubutun shi ma zan, kamar yadda na yi amfani da ɗan yatsa na, zan matse shi haka, zan mai da shi align center kamar yadda yake haka. So wannan stroke ɗin zan mai da shi ya koma fari, yayin da zan mai da rubutun kuma ya zama ja ko wani kala na daban. Bari mu ga. So na yi selecting wannan background da na sa a nan wajen akan rubutun. So zan ƙara tsuke rubutun zuwa 30. So daga nan idan misali ina da sha'awa zan yi copy na hoton. Na yi copy ɗin shi, zan zo daga nan akwai crop, in taɓa crop zan taɓa wannan circle ɗin domin ya bani dama na da shape yanda nake so na hoton kamar yadda yake ana. So zan rage size ɗin shi. So ba daga nan bari zan zo ni zan yi selecting shapes kamar yadda yake. Zan yi selecting circle. Zan duba daga ƙasan nan akwai opacity, zan mai da shi 0. So daga nan zan zo stroke, zan samu shi 10, ko da yake bari in kai shi 15 ko 20. So zan yi selecting na, ok, daga ƙasan nan zan yi selecting na color white. So shi ma zan zo daga nan zan taɓa wannan alaman kwaɗon. So wannan bari in canja, zan mai da rubutun ya zama medium font saboda ina so in sa wani style a gefen shi. So na bar shi haka. So daga nan ina da sha'awa zan taɓa a text domin na yi daga nan zan zo zan zaɓi AB font. So AB font ɗin zan yi selecting dukkan abin da na ga dama na font ɗin kenan. Bari na yi selecting, bari na yi selecting wannan. Zan rage size ɗin shi, zan mai da shi ya zama 40. Bari zan canza rubutun daga wannan zan mai da shi wannan. So daga nan zan zo akwai spacing, zan faɗaɗa spacing ɗin ya zama 20 kamar yadda yake a nan wajen. Idan na kammala zan zo daga nan zan yi cropping wannan hoton. So zan ba mu link ɗin shi wannan hoton, mu duba wajen description ko kuma wajen yin comment zan sa link na wannan hoton da na sa a wajen. Zan zo na shi a nan wajen. Zan cire ko kuma zan rage shi. Sorry. Bari na. So bayan na kawo shi daga nan zan yi amfani da wato zan duba erasing color kamar yadda yake a nan, zan kunna shi. Wannan na kunna erasing color shine zai ɓatar da wannan abun kamar yadda muke gani. So daga nan zan rage size ɗin shi. So zan rage size ɗin shi zai zama zuwa 40. Zan dawo da shi setting wajen wannan. So zan zo daga nan zan yi selecting color, zan mai da shi, zan yi enable ɗin shi, zan sa mashi white color. So Ta haka za mu samu damar da za mu haɗa wato banner ko kuma hoto ko kuma poster da PixelLab. So wannan muna gabatar da samfuri ne, kuma ku za ku iya expanding na tunaninku ta yadda za ku iya ƙirƙiran wasu wanda suka fi wayannan. So idan ya ma yanda kake so za ka iya barin shi hakan, akwai abin da kake da sha'awa za ka iya daɗawa. Kamar ni yanzu daga nan tun na sa Arewa Teach a nan, zan yi copy na Arewa Teach ɗin, zan sa channel a nan wajen kenan. Sorry. Zan sa YouTube channel ko kuma zan iya sa channel ɗin. Bari in bar shi a mazan ko da yake bari in sa YouTube channel. Zan dawo da shi ƙasan nan. So zan ƙara rage size na shi wannan YouTube channel ɗin, zan mai da shi zuwa 30. So zan mai da shi ya koma yana tsakiya. So ta haka za mu samu damar da za mu haɗa fastoci masu alaƙa da irin wannan da kuma sauransu. So bayan mun kammala muna daga nan za mu yi save to gallery. Wanda muna taɓa save to gallery shine zai save na akan wayar mu. So wannan shine hanyar da ake bi ake ƙirƙirar poster makamancin wannan. Idan akwai abin da ba fahimta ba za a iya tambaya na, wanda insha Allah ina da amsa zan sanar da ku. To anan za mu dakata sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.